To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Kamar kullum dai, kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku irin wannan shirye-shirye a kowane lokaci. Yau za mu tattauna da wani baƙo wanda kuma na san zan iya cewa ba baƙo ba ne a wannan kafa, wato Alhaji Sirajo Kudi, wato Bakude daga jihar Kaduna, Najeriya. Za mu tattauna da Alhaji Sirajo Kuɗi akan, wato Alhaji Sirajo Kuɗi yana cikin ƙungiya ta haɗaka ta wanda ya haɗa kudu, arewa da kuma gurmaɗa. Sai dai a kwana biyun nan mun ji ƙungiyar ta ɗan yi shiru, to ba mu san me yake faruwa ba. Za mu lalibi Alhaji Sirajo Kuɗi mu ji daga mu ɗora daga inda muka tsaya, mu ji me yake faruwa ne muka ji su Alhaji Sirajo Kuɗi shiru a wannan daidai wannan lokaci. Muna kan laliban Alhaji Sirajo Kuɗi a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu, muna kan laliban Alhaji Sirajo. Alhaji Sirajo, barkanka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ali Muhammad, barka da dare, barka da warhaka.
Barka da dare.
Da fatan mun yini lafiya, Allah ya sa haka.
Alhamdulillah. Alhaji Sirajo, muna tare da kai a daidai wannan lokaci, duk da cewa dai kai ba baƙo ba ne a cikin wannan shiri, sai dai kwana biyu an ɗan ji ka, an ɗan ji ku shiru ma zan ce gaba ɗayan ku a ƙungiyance da kuma kai a kanka, a ƙashin kanka personal, mun ji ka shiru. Me ke faruwa ne, Alhaji Sirajo, ko dai an muku ritayar dole ne?
Aliyu Muhammad, so da farko dai ina gaishe da kowa, ban kyala kowa ba, yana ma kowa da kowa fatan alkhairi na faɗin duniya, masu sauraron mu da kallon mu kuma. So kusan maganar da kai, Aliyu Muhammad, kusan ita ta kawo ni. Kamar kimanin kamar watanni 3, 4 da suka wuce baya, jagoranmu, shugabanmu kuma babanmu Alhaji Tanko Daraktan Magina ya ce ya yi ritaya a harkar kallon dambe da sauran shugabancin da aka ɗora mai. So kusan wannan abin dama ni shi ya kawo ni in taya shi murna da fatan alkhairi, da mu ma kuma Allah ya nuna mana wannan ranar. Duk da dai da ya ce ya aje, mu ma mun ce haka. Shi ya sanya ka ji mu shiru ɗin. Tambayar da kai ga amsa ta nan. Wannan cewar shugabanmu da ya ce ya aje, mu ma to muka ce to mu ma mun yi mubaya'a, saboda haka mu ma duk wani abin da ya shafi abin da ya jibanci dambe, to mu ma mun ajiye. Sai magana ta biyu, wanda su suke ganin wannan ritaya ta musu daɗi, abin farin ciki ce a wurinsu. So na zo in yi cigiyarsu. Saboda tun bayan ajiye wannan harkar sport da shugabanmu ya yi, so sai ya zamo cewar su kuma an neme su an rasa gaba ɗaya, babu su. So ba mu san dama koko abin da wa'innan shugabannin namu suke yi ne suke wa wa'innan yaran baƙin ciki ba. Shi yasa da suka ajiye su ma sai suka ajiye. Saboda menene? In ka kalli abubuwan da suke, su sun ce taimako suke yi, wancan ba su iya ba, wancan sun yi kaza, wancan sun yi kaza, wancan sun yi kaza. To yanzu wa'innan sun ce sun ajiye, sun janye, babu su, babu harkar nan. Mabiyansu kuma, mu kuma saboda jimami da wane ne, mu kuma sai muka koma muka shiru, muka ɗimauce, mu rasa me ma ta ina ma za mu fara. To su kuma, su ma da suka jin daɗin ritaya, su kuma sai suka kasa komai tun tsawon wannan zamanin har yanzu. Babu wani ɗan foundation da ya fito ya ce an yi ga kaza, an taimaka ma wane ko an ma shiru dai. To shine nake tunanin wai dama koko dai baƙin cikin abin da muke yi wa yaran nan ne ya sanya su ma suka fito suka ce za su yi faɗa da mu. Yanzu inda mun ce mun bari, saboda haka to su ma sun bari.
Alhaji Sirajo, kusan za mu iya cewa wannan sato ka saƙi ɗin an daɗe ana yin ta tsakanin ƙungiyarku da kuma ɗaya ɓangare ɗin. Kamar yadda ka faɗa, tun daga lokacin da aka ce Alhaji shi ɓangaren ku, shi shugaba na haɗakar ƙungiya ya ce ya ajiye wannan harka. To za mu iya cewa daman kamar ku ɗin ma dan shi kuke tafiyar, ko kuma dai In a ƙungiyance ne, dan a ce dan shugaba ya ce ya aje abu, ai ba zai a ce ƙungiya ta rushe ba, in dai ba damun dan shi ake yi ba.
Ito wannan abin da zai nuna maka wannan shine quality na shugaban. Misali, kamar a ƙasa ne a ce yau a zo a ce an yi juyin mulki, wata gwamnati ta zo ta kafa, dole duk wani wanda ke wancan dole ya ɗimauci, saboda abu ne wanda baka taɓa zata ba. Kawai rana ɗaya, inda yau ya ce ya sa rana kaza ga watan kaza zai yi ritaya, ko a'a wannan shugabancin a ce a'a tenuwa ne, shekara kaza zaka, in kai shekara kaza zaka sauka, za a sake, duk mun san da wannan ranar na zuwa. Amma rana ɗaya fa muka ji a ce ya aji, kuma sai muka ji dai mana ba, sai muka ji daɗi, kuma muka ga eh a shekarunsa ya kamata a ce ya aje din. Inda in aikin lada ne dai yayi yayi ya samu tun da kuruciya har ya kai yau ya manyanta. In ma menene ake samu dai a harkar nan, duk inda ake kaiwa harkar nan ya kai ƙololuwa. Ga ƙalubalanta shi da ake cikin gida da waje, su kuma yanzu ya zo ce ya bar wannan abin, abin mu mai masa murna ne. Mu ma mu fatan Allah ya nuna mana wannan ranar.
Misali, Alhaji Sirajo, kafin ka ci gaba, wannan tafiya an sha jin ku kuna cewa kuna wato taimakawa 'yan dambe ne da kuma wasu wanda aka kuka tsinta kila ba su da ƙarfi, da kuma wasu taimako ga wasu marasa, musamman irin su asibiti asibiti. Mun sha jin kun ce kuna kai taimako irin wannan. Idan dai har wannan abin da kuke faɗa an hakan yake, to me yasa din daga shugaba ya ce ya aje ba za a samu wani ya maye gurbinsa ba, tunda abin wato Allah ne kuke yi, kaga za ku ci gaba da ɗora inda kuka tsaya kenan?
To alhamdulillah, shugaba da ya ce ya ajiye harka, ba wai ya ce ya ajiye harkar taimako da harkar dandali da harkar duk abin da ka san ana yi wa ɗan dandali bai ce ya ajiye ba. Ya ce ya ajiye abin da ya shafi harkar dambe, shi yasa mu ma gaba ɗaya duk wani abin da ya shafi dambe sai ba mu ƙara tsoma bakin mu ba. Amma duk wa'incan abubuwan da ake dama dan Allah ake, ba yi ake dan duniya ta sani ba, to babu abin da ya tsaya. Tun daga wancan lokacin har kawo yanzu duk abin da dandalin Kudawa ke ba abin da aka fasa. Ban ce ma sauran dandalalluka ba ko haɗaɗɗiyar ƙungiya ba, amma dai dandalin Kudawa har yau babu abu ɗaya da ya tsaya. Sai ya zama mutane ma kamar ƙara masu ƙarfin su dage su yi dandalin ake, saboda shugaba ya ce ya bari, ana ganin kamar zai bar gida, ya ce a'a, wannan gida an ɗora shi akan wasu abubuwa wanda suke na taimakon al'umma ne, na gina al'umma ne, saboda haka shi yana wannan gida zama daram. Saboda haka in kuna sha'awar canza shi, aka ce ai babu wannan, ba wannan ranar, wannan kujera ta dindindin ce. Inda dai har ya mana alkawarin cewar yana tare da mu a wannan gida, to mu ma muna nan. Abin da ya shafi harkar damba kuma, yanda ya ce ya bari, mu ma mun bari a wannan gidan, babu mai ƙara yi. So yanzu haka wannan abin da na fito nake magana da kai, ina magana da kai ne saboda me? Abin ya dame ni saboda menene? Wannan mutanen in dai har suna ganin ba daidai wannan tafiya ta su Alhaji Tanko take ba. To yanzu sun ce sun bar tafiyar nan kwata-kwata, kuma da suka ce sun bar tafiyar nan ba su ƙara waigowa su kalli me ke faruwa ba. Ba wanda aka ƙara ji ya zo ya ce wani abu, ba wanda aka ƙara ji ya zo ya ce in hukunci ne kuke cewa ana yin zalunci, in babu. To ku kuma kun ja baya, abin da kuke yi din ba ku ƙara yin komai ba. To ni he nake ganin anya ba bakin ciki ba ne ba dama ya sanya suke kalubalantar dan a bayyi duka. Su sun san ba za su iya ba, sannan ku da kuke kuma bari mu yi abin da za mu fusata ku ku daina. To mun daina, su kuma su ma sun daina yi.
Ana ganin tun daga lokacin da shi shugaba ya ajiye wannan tafiya, ko mu ce ya yi ritaya, da mun kamar su ɗaya ɓangare ɗin ai kamar suna yin tarurrukansu ne bayan watanni, ana ganin kuma har ya zuwa yanzu, har yanzu lokacin tarurrukansu bai zo ba.
Ali Baba, ko kai kila ba a fira da kai ba, an yi fira kila an sa taron nan ya fi so a ƙirga, a ce za a yi wuri kaza, a wuri kaza babu tsaro, an fasa, wuri kaza za a yi. An sha hirar nan, amma dai har yanzu ba mu ji ranar ta zo, ba mu ji wurin da za a yi ba. Kuma ba mu ƙara jin an ce 'yan dandali sun kira wani tsohon ɗan dambe sun bashi 5,000, 10,000 da suka saba ba. So ba abin dariya ba ne ba, abin takaici ne. Ni dai abin ya ishe ni ne. Shi yasa na fito in yi wannan magana kashin kaina, a karan kaina, ba wai wani yasa ni ba, ba dandali ba, a'a, ni na fito in yi magana a karan kaina ne. Me ke faruwa ne? Ko a'a yaran nan ba sa buƙatar taimakon nan kamar yadda suke faɗa a da? Ko yaran nan yanzu da aka daina masu karan tsaye da su suke ganin an masu, ana masu karan tsaye, shin Cancanci su jawo su a jiki ba, su su yi irin abin da wancan suke su ɗora sama.
Yanzu kenan za mu ce, Alhaji Sirajo, akwai ranar da kuka ware za ku iya dawo da shi shugaba a zo a ci gaba da tafiya na yadda aka saba, ko kuma dai Shugaba ya riga ya tafi kenan?
Babu wannan ranar. Shugaba ya riga ya tafi kenan, babu wannan ranar. Saboda menene na ce maka babu wannan ranar? Na farko, in ƙungiyoyin nan ne masu gidajen dambe ne suka fusata shugaba. Ni dai a kungiyance ban ji, duk da sun yi ƙungiya, sun zo sun haɗa, sun yi dokokinsu, sun yi dinna musu murna, na ji daɗi wallahi haɗuwar kan nan nasu. Na daɗe ina kiransu su zo su haɗa kai, duk da ba lalle abin ya kai ko ina ba. Allah ya kiyaye, ba fata ake musu ba, na ta kiran su, amma ba a ji su a kungiyance sun zo sun ce shugaba ka yi haƙuri, harkar nan ba za mu iya ta mu kaɗai ba sai da ku, ku zo mu yi, ba mu ji ba. Haka su waɗanda in su ne ake tunanin sun sa an yi ritayar ɗan tawaran, su ma babu wanda ya zo ya ce shugaba dan Allah a yi haƙuri a dawo harkar nan. To sai mu da muke cikin gida, wanda muke ganin an yaye mana wani nauyi wanda da ba mu san cewa akwai wannan nauyin akan mu ba, sai yanzu ne da muka shiru muka bar abin, sannan muka gane cewa ashe wai wani nauyi ne muka ɗauka muka ɗora wa kanmu. Mu ne za mu ce shugaba ya dawo. Ai shugaba Allah ya saka da alkhairi, dan Allah dan annabi, insha Allah ba ma dai ranar da dawo shugaba.
Yanzu a lokacin da shugaba ya fitar da sanarwa, an ji muryarsa tana yawo cewa ya ce ya ajiye duk wani harka ta dambe, tun da kan zuwa gidan dambe, abin da ya shafi dambe, dandali da sauransu. Eh, to kuma kenan yanzu har zuwa gidajen damben duka kun ajiye?
Har zuwa gidajen dambe, a'a, babu wanda aka hana ya je gidan dambe, amma dai babu wanda zai ƙara fitowa da sunan kudu ya ce wai shi ya fito ya kare haƙƙin ɗan dambe, ko ya fito ya yanke wa ɗan dambe hukunci, ya yi ba daidai ba, ya zalunci wani, ko mai gidan dambe ya zalunci wani, ko wani ɗan dambe ya zalunci mai gidan dambe. Tun daga wannan lokacin baka ƙara jin bakin wani bakude ko wani ɗan dandali ya fito ya tsoma baki akan abin da ya shafi harkar dambe ba. To wannan ne da shugaba ya ce ya ajiye, mun yi mubai'a, mu ma mun ajiye. Amma abin da ya shafi zumuncin da ke tsakaninmu na taimakekeniya, na tallafawa marayun da ke cikinmu, na tallafawa masu ƙaramin ƙarfin da ke cikinmu, na tallafawa masu ƙarfin da ke cikinmu ma da ƙarin jari, babu abin da kudu ta fasa.
To kenan za mu iya cewa, Alhaji Sirajo, za mu iya cewa wannan ƙungiya ta Kudawa ai suna haɗe ne da haɗakar ƙungiya wanda ta haɗa kudu, arewa da gurmaɗa. To kenan za mu iya cewa su ɓangaren sauran ɓangarorin abin da ya shafi arewa da su gurmaɗa, su ma kun haɗu kun tafi tare da su kenan, kun ajiye wannan harka, ko kuma dai ku ɓangaren kudu ne kawai kuka ajiye wannan harka, ita sauran ɓangarorin suna nan?
Wannan gaskiya su sauran ɓangarorin za a tambaya, saboda ni bana cikin haɗaɗɗiyar ƙungiya, ina cikin ƙungiyar Kudawa ne. So saboda haka ba zan iya a bakin su in ci masa albasa in ce a yanda muka ce mun bari su ma ɗin haka da su ma har a zuciyarsu sun barin ba. Ba zan iya a bakin su in ci masa wannan albasa ba. Amma dai abin da ya shafi kudu har kawo yanzu da kaji, wannan ita ce matsayar mu, kuma babu radda shugaba zai dawo ya ce ya ci gaba da harkar nan, insha Allah. Ba ma mai wannan fatan yanda ya barin, in aikin lada ne, ladar da ya samu Allah ya bashi ladan nan, ya raya masa zuri'a, sai ya ƙara lullunka masa arzikinsa, dan duk wanda yake wannan harkar, duka wanda yake wannan harkar ya ci arzikin bawan Allah nan. Kama daga mu supporters, ku 'yan jarida, ku ko bai ɗauka ya baka ba, ya bawa wani, kila a wurin bashi kai ka ɗauka ka ɗora a tashar kai, bidiyo ya tafi viral da sauransu. So duka wannan abubuwan, duk wanda yake harkar nan, daga mai gidan dan ba har inda ya dira bawan Allah nan, babu wanda bai ci arzikin shi ba in dai wannan harka yake sama da shekara 40 zuwa yanzu.
Da ƙarshe, Alhaji Sirajo, me fatanka a wannan harka ta damben gargajiya a cikin 'yan mintuna wanda ba su wuce 1.5 zuwa 2 ba?
So fata na, wa'innan mutane da suke tunanin cewar su saboda su aka ritaya ko a'a su sun yi nasara a abin da suke yi, fata na da Allah su dawo su dora daga inda mu muka tsaya, su kwatanta abin da mu muka yi, duk da na san ba za su iya ba, su kwatanta, su zo su rungumi wannan, saboda yanzu haka za mu iya cewa harkar tana cikin wani garari. Harkar dambe harka ce wadda dole da supporters.
Haka.
So har yanzu harkar tana cikin wani yanayi, musamman ɓangaren mu na kudu. Saboda haka da Allah su dawo wannan abin da suka fara, in dai har da gaske suke yi, su dawo su ci gaba da shi. Su dawo su ci gaba da shi, ba a ji su shiru sun ɓace ɓat ba, babu su. Wannan abin da yake nuna ƙarara bakin ciki dama suke wa 'yan damben nan da masu gidan damben nan. To yanzu burin su ya cika, ta bare. Su kuma 'yan dambe in za su gane su waye masu son su, dan Allah su gane. In kuma ba za su gane ba, har yanzu suna nan za su ci gaba da bin wannan gayyar Zo a ruɗe ka da daɗin baki da waye da waye, a ce ma in ka je taro za a baka 50,000 ko 100,000, ka je a baka 5,000, babu ɗakin kwana, babu kaza, babu kaza. Kila ka kashe 20,000 ko 30,000 kuɗin mota daga garin ku zuwa wurin, an baka 5,000 ko 10,000. An ruɗe ka da baki, kun bi wannan riɗin. To da Allah su gane su wane ne waɗanda suka so su dan Allah, sannan kuma su ɗin su dawo su yi iya ɗan abin da suke yi ɗin su ci gaba da yi, saboda in suna yi kaɗan kaɗan wata rana za su yi da yawa.
Haka ne.
Amma barin hakan ina ganin cewar za a iya neman harkar nan gaba kila a rasa. Kira na kenan a gare su, da Allah su dawo su ci gaba daga inda suka tsaya. Mu dai abin da ya shafi harkar dambe mun ajiye, amma ba zai kila gobe ka ganni gidan dambe, kila gobe ka ga wani gidan dambe, kila gobe ka ga wani, duk zaka iya ka gani, saboda menene? Abu ne wanda yake wanda yana da shiga rai, amma dai abin da ya shafi kungiyanci ko a ce za a shiga lamarin da ya shafe su, babu wannan.
To Alhaji Sirajo, muna godiya.
Ina godiya ni ma, Allah ya saka.
Muna Alhaji Sirajo Kuɗi kenan muka tattauna da shi a cikin wannan zaure namu, ɗakin mu na watsa shirye-shirye. A Bakude ne daga jihar Kaduna, Najeriya, muka tattauna da shi kuma a wannan zaure namu a harkar nan ta dambe a ƙungiyance, kamar yadda ya ce dai su ba ritaya aka yi musu ba. Su dai sun aje wannan harka kuma suna so su ga wanda zo su ɗora daga inda suka bari. To masu kallo, kamar kullum ƙofa buɗe take, wanda yake so ya shigo wannan zaure domin faɗin ra'ayinsa. Kamar kullum, kamar yadda aka sani dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.